Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu masu sauraron mu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan ƙayataccen shiri na Mace Sai da Gyara, wanda ni Mimi Bako nake gabatarwa daga nan Ɗan Masani Rediyo. Sannan kuma ina tafe da wata tsaraba. Magani ne insha Allah idan dai kina amfani da shi ke da infection kun yi hannun riga. Idan ba za ku manta ba, a satin da ya gabata mun yi magana ne akan yadda ya kamata ki kula da rayuwarki a lokacin 'yan matancinki da yadda ya kamata ki kasance har zuwa neman aurenki. A yau insha Allah za mu yi magana akan abubuwan da ya kamata ki yi kuma ki lura da su tun daga neman aurenki har zuwa lokacin da aka kai ki ɗakin aurenki. Kamar yadda na faɗa a baya, bayan an tabbatar da wanda ya zo wurinki na gari ne ta hanyar bincike sosai a kansa, kuma an dace alhamdulillahi, ‘yar uwa kin samu abokin zama na gari. Ki yi ƙoƙarin nema muku zaman lafiya da mutunta juna. Ya ke ‘yar uwa mai tarbiyya, kada ki kuskura wata magana ko wani zance na yi wa juna ƙarya ya samu hanyar shigo muku cikin taɗi da ke da wanda kike shirin aure. Gaskiya da gaskiya ita ce abin da ya kamata kowane ɗayan ku ya yi riƙo da ita. Ki kasance mai girmama wanda zaki aura tun a gidanku saboda samun ɗorewar hakan ko da kun yi aure. Ki nuna masa kulawa wadda bata saba ma shari'a ba. Ki girmama shi, ki dinga saka shi a cikin addu'o'inki a koda yaushe. Ki koya wa 'yan uwanki, ƙawayenki girmama shi domin shi ɗin shugaba ne a wurinki. Ki dinga ba shi uzuri a koda yaushe. Kada ki zama mai yawan fushi. Namiji yana son mace mai yi masa uzuri. Ba koda yaushe ne namiji ke da lokacin kiran ki ku daɗe kuna waya ba. Wani lokacin ayyukansa suna iya sha masa kai. Shi kansa bai samu lokacin kansa ba balle na wani. Ina so ki sabar ma kanki da hakan. Kafin mu ci gaba, ku karɓi wannan saƙon.
Domin ci gaba da sauraron Ɗan Masani Radio, sai ku ziyarce mu a adireshinmu na yanar gizo www.danmasaniradio.com ko kuma ku ziyarce mu a Facebook Ɗan Masani Radio, a YouTube ma za ku lalube mu a Ɗan Masani Radio ko kuma a shafin Instagram Ɗan Masani Radio domin ci gaba da sauraron shirye-shirye masu ilmantarwa da kuma wayar da kan al'umma. Ɗan Masani Radio ta ku ce.
Masu sauraro, barkanmu da dawowa. Yanzu shirin zai ci gaba. Kada ki cika ɓata rai, kiga kamar baya kulawa da ke. Mafi yawanci ba haka bane. Wani kuma ɗabi'arsa ce haka ta rashin son doguwar waya. To ina kira a gare ki, kada hakan ya dame ki. Ke dai ba Allah kika ba zaɓi ba, kuma shi kika nemi zaɓi a gunsa, to ki saka a ranki kin samu. Sauran duk wata kulawa da kike buƙata da sannu za ta biyo bayan aure insha Allah. Sai ki ga mace na cewa wai ita kai ni baka so na, baka damu da ni ba, kawai dan me, wai dan baya kiranta. A daɗe ana shan soyayya. Wannan ba shine yake nuna wai ya damu da ke ba. Yes, kiran yana da daɗi sosai, amma dai kada ki ce wai sai kin mayar da yin waya 24/7. Ke dai kawai a mayar da hankali a wurinki. No, ba haka ya kamata ba. Abin da ya kamata ki yi shine sanin dabarun zaman aure ya kamata ki mai da hankali a kansu daga littattafan magabatanmu da kuma shawarwarin mutanen kirki. Ki ƙara mayar da hankalinki sosai wurin gyaran jikinki ciki da waje. Idan na ce ciki da waje, na san kin fahimci abin da nake nufi, kin kuma fahimci inda na dosa yar uwa. A baya mun yi maganar tsarki da ruwan ɗumi. Tabbas tsarki da ruwan sanyi yana kashe mace, saboda haka mu kiyaye shi yan uwa mata. Sannan zan ɗan dawo ga iyayenmu mata. Akwai wani tuya da ake yi ana mantawa da albasa. Tabbas mace sai da gyara. Saboda haka tun tana ƙarama ya kamata a fara gyara ta. Gyara na farko da ya kamata kowace uwa ta saka ido akan ‘yarta shine tabbatar da cewa bata da cutar sanyi wato infection a jikinta kafin aure. Tun ‘yarki na yarinya tana ƙarama ya kamata ki mayar da hankali wurin yi mata rigakafin wannan ciwo na sanyi, domin ba ƙaramar barazana bane a gare ta idan ta yi aure da shi a jikinta. Ko da kanumfari ne ki dinga jiƙawa da ruwan zafi ko da ruwan sanyi kuna sha ke da yaranki mata. Wannan ba zai bar infection zama a jikinku ba. A lokacin da ‘yarki ta fara period, ki koya mata amfani da miski da su ganyen magarya duk bayan ɗaukewar period ɗinta. Hakan ba zai bar cutar infection ta zauna a jikinta ba. Yanzu fa iyaye mata an fi mayar da hankali akan jibga wa yarinya kayan mata ana gab da aure, wanda wannan ba mafita ba ce. Tun tana yarinya ya kamata ki kula da gyara ta da abubuwan da ba za su cutar da ita ba, musamman maganin infection ɗin nan. Akwai 'yan mata da yawa da suke korafin idan aka ga suna tsarki da ruwan ɗumi ko suna amfani da miski a gida sai a riƙa yi musu wani kallon daban.
To a gaskiya ina kira ga iyaye mata akan ke ya kamata ki fara koya wa 'yarki amfani da su ma tun tana ƙarama, ba sai ta jiyo a wani wurin ba kuma ta zo tana yi ya zama wani abu daban. Ya ke 'yar uwa budurwa mai shirin zuwa gidan aure, a ko da yaushe ki kasance mai tambayar mahaifiyarki duk abin da ya shige miki duhu ko kike tunaninsa. Iyaye mata, ku tabbatar yaran ku mata sun iya duk wasu muhimman abubuwa kafin ku miƙa su gidan miji. Ki tabbatar ta iya girki sosai, ta iya sarrafa ko me aka kawo mata ta girka. Ki dinga yawan tunatar da ita muhimmancin riƙon sirri, muhimmancin iyaye da 'yan uwan mijinta, muhimmancin tsafta da kamun kai, uwa uba gyaran kanta. Daga lokacin da aka saka bikin yarki, ki tabbatar kun je asibiti an yi mata awon infection domin sanin irin gyaran da za a fuskanta. Idan babu infection, falillahil hamd, sai a dage da shan fruit sosai da ɗan abin da ba za a rasa ba. Kuma ba wai za a daina maganin infection ɗin ba ne ba, no, dan yana iya shiga a lokaci ɗaya. Idan kuma har akwai, to a nan fa ya kamata a mayar da hankali wurin kawar da shi kafin fara amfani da komai. Akwai wanda zai ɗauki tsawon lokaci ana maganinsa, wani zai iya ɗaukar watanni. To ina ba da shawara a yi haƙuri, a daure, a ga an yi maganinsa baki ɗaya domin samun zaman aure nagartacce, gyara ya hau daidai inda ake son sa. Kar ki mika yarki da infection a gidan mijinta. Ina kira ga 'yan uwa mata, rika tabbatarwa da 'ya'yanku ba su ɗauke da ciwon nan na sanyi. Ya ke 'yar uwa mai shirin yin aure, ki mai da hankalinki sosai gun gyaran jikinki kafin aure. Kada ya kasance gun siyayyar kayan kicin kaɗai ko fitar da anko hankalinki yake. No, idan bikinki ya karatu, ana so ki zauna gida ki samu natsuwa, hankalinki ya koma jikinki. Ba a so a kai ki gidan miji a barkice. Kada ki sake ki ɗora wa mai shirin aurenki wasu hidimomi wanda ba dole ba ne, kamar ki ce ki sai an yi fati kala-kala, ki bi zugar ƙawaye ki tada masa hankali, ke sai an yi kaza sai an yi kaza a bikinki. No 'yar uwa, ke fa mai tarbiyya ce. Duk abin da yake da halin yi, idan ya yi miki ki ansa ki gode masa, hakan zai sa ki ƙara kima a idonsa. Idan kuma kika ɗora masa abin da ya fi ƙarfinsa, to ina mai tabbatar miki tun anan zaki fara fita ransa tun kafin a yi auren. A lokacin da bikinki ya karatu, ki nutsu sosai ki ƙara mai da hankalinki ga ibada da addu'a akan Allah ya baku zaman lafiya mai ɗorewa ya kuma kwaɓa fitina da sharrin shaiɗan a tsakaninku. Kada ki kuskura ki saka bidi'o'i a bikinki domin su ne suke zubar da albarkar aure. A yi biki cikin koyarwa ta addinin Musulunci tun daga fara shi har zuwa lokacin da za a kai ki ɗakin mijinki. Sai mu ce Allah ya bada zaman lafiya da zuriya ɗayi ba. To masu sauraron mu, duka-duka anan muka zo ƙarshen wannan shiri namu na Mace Sai da Gyara, amma kamar kullum kafin mu yi sallama da ku ga tsarabar da nake tafe da ita. Tsarabar da nake tafe da ita magani ne insha Allah idan dai kina amfani da shi ke da infection kun yi hannun riga. Za ki samu kanumfarinki duk bayan gama period ɗinki, ya kasance ko bayan duk sati ɗaya ko bayan duk kwana 3 kina jiƙa shi da ruwan ɗumi. Idan ya jiƙu sai ki riƙa kama ruwa da shi. Insha Allahu idan kina yin haka babu ke babu infection, kuma ana so a riƙa jiƙa shi shi ma ana sha akai-akai. A madadin gidan rediyon Ɗan Masani da ya ɗauki nauyin shirin, sai wanda ya tace mana sautin Lawal Usman Yarima, da kuma wanda ya shirya ya bada umarni Abubakar Ayuba Masanawa. Ni da na gabatar Mimi Bako nake cewa mu haɗu a wani makon. Sannan ga dukkanin masu son bayyana mana ra'ayoyinsu ko tura mana saƙo, za ku iya tura mana a WhatsApp namba namu ta Ɗan Masani Rediyo. Ga nambar kamar haka: 08080806872. Duk wanda yake da wata shawara zai iya ɗora mana kai tsaye a WhatsApp number ɗin nan. Za mu cire kuma za mu karanta insha Allah. Kada ku manta, ku shiga website ɗinmu na ɗanmasaniradio.com. A Facebook kuma za ku iya duba mu a Ɗan Masani Radio.